Ƙara ganin shi ba, sai ki ga ya kama gabansa. Haka kawai za a yi.
Kai, amma na ji daɗin shawarar nan taki.
Ba komai.
Yana zuwa abin da zan tare shi da shi kenan.
Gaskiya ka.
Na gode.
Indo, Indo.
Na'am.
Wai kina wani cikin wani farin ciki wallahi, sai ka ce wace gabawa wani abun daɗi. Wai miki bar wani.
Ba dole ka gane cikin nishaɗi ba.
Eh.
A gida ne aka ce in fito da mijin aure.
To.
Shine na ga ya dace in sanar da kai saboda kai nake son in aura.
Eh?
Allah.
Alhamdulillah. Wato Indo, wannan ranar na daɗe ina roƙon Allah ya nuna min ita. Yau gashi kin da kanki kin buzo kin na mun kin zub da makamanki. Yanzu abin da za a yi, gargajiya za a koma. Yanzu garzaya zan kasuwa in siyo miki abin da ake yin hanjin ligidi na ɗaya da mai da ɓalli kwabo, duk sai na kawo miki su a yau za ki yi su.
Allah.
Allah wallahi.
To ina jiran ka, ni ko zan je in tara ƙawaye na in kai musu su ci.
Shi ne bayani. Ba wata matsala kenan. Sai an jima ɗin. Madalla.
Muna jin ka.
Wato abin da ya tsama ne wallahi tallahi. Yarinya ce wato ta kwanta min a zuciya wallahi tallahi. Sunanta Indo, kuma ni na yadda wallahi Allah auren ta zan yi. Shi ne ce bari in zo shaida muku ku taimaka min.
To a ina take?
A gidan Bahago ce, sarkin noma.
To to to, kai amma abu da daɗi.
Yarinyar nan kyakkyawa.
Ai fa.
Dan Allah ke ganta ina.
A shar shar. Kuma goron baki.
Wallahi tallahi.
Gaskiya abu yayi.
Yawwa.
Yawwa, na daɗe ina ta'adda Allah ya kawo wannan ranar, kuma ya gashi Allah ya kawo wannan ranar da raina da lafiya.
Alhamdulillah.
Eh, gidan waye?
A gidan Bahago. Sarkin noma, baba. Abokinka ne ba. Can
Au, Bahago na bakin rafi?
Yawwa.
A ta. A lalle abu ya kyau.
Wallahi tallahi.
Abu ya kyau.
Kake ni ce to ai ni zumunci ma za a haɗa wannan ai ko kuwa?
Gaskiya.
Wallahi kuwa.
Sun ka fulla azimi kaga an huta komai.
Yanzu Yawwa, sai ka shirya abu.
Sai aure.
Akwai magana da zan gaya maka.
Yawwa.
Ka san shi aure ba haka ake yin sa ba.
A to na
Ana kai an gani ana so kayan tambaya, sadaki, kayan sa rana.
Eh.
Yanzu ka tanadi kayan ne a ƙasa ko kuɗin zaka bayar?
Eh, a je a siyo ba.
Ga ma'aifiyar kana. Sai ta yi ƙawayenta mata magana sai su ce dama sabbas ne.
To kuma kai ba wanda kace ita ma da aka aura maka ladan noma ce ne ma ba sai a ladan noman ba.
Kaga ka je ka zagaya garin nan duk abokananka da kake tunanin iyayensu sun yi musu aure ba a haka banza ba, ka tambaye su me dalilin da yasa iyayensu kai musu aure.
Ladan noma ne.
To ba ya faɗa ba malam.
Yawwa.
Ai ga magana makare sarkin Lakwaja ya ga fa
Inna.
Alhamdulillah.
ladan noma.
Yawwa.
Kai kuma noman nawa kai masa da zai baka ladan?
A ni zan masa da calculator.
Me za ka yi masa?
Da calculator zan masa noman ne.
Da kalkuleta?
Eh.
To.
Ai da waya.
To sai ka jira sai an gama.
Jibo. Jibo.
Duk magana ma dai malam ta kare. Ai na san dai ba haka ya je binni ya dawo hannunsa sun kin fakirin ba. Yanzu dan abin da ka samu. Kawo ni kuma dan abin da ni ma nake dan dashi sai in karɓo sai in
A'a, mu ma din abun nan ai kafin mu taho kansilan mu na sanatoriya ta arewa an kawo kuɗin, to ba a raba bane mu kuma ka taho.
Eh. Eh. To.
Sanatoriya ta kudu an ba su duk araba kuwa, amma mu sanatoriyar mu ce ba a raba kuɗin ba.
To sai ka jira an raba sai ka zo ka haɗa kai. Ko ba ka ba malam?
Shikenan, ni kin gama.
Gwaggo. Gwaggo, na dawo. Da ɗan waken nan zan rage mata kaifi. Alƙur'an. Ya yunwa ba yi miki la haula. Ba a guri da sanyin jiki. Wannan
To kin babbe. Rabe? Kin babbe.
Gwaggo kenan. Gwaggo.
Kai kace baka cin dan wake. Yanzu kuma me yasa kake cin dan wake?
Eh, wannan ne. Ya?
Kai kace baka cin dan wake.
Wahala ce ta wahala.
To Allah ya raba mu da wahala.
Amin amin gwaggo. Na gama gararan bata, na gama kuruniya ta abaje. Kaf.
To.
Sai na tsaya na ji cewar yunwa ta yi min kamun kunkurin makauniya. To shine sai na zo zan ɗan rage mata kaifi.
Da ka zo bana nan.
Na rage mata. Na rage mata kaifi gwaggo.
Ai ko da ina nan da ba ka ɗauki dan waken nan ka ci ba.
Gwaggo ciki na
Domin kai kace baka cin dan wake.
Gwaggo, ciki na ne fa yake murda.
Yayi ta murɗawa.
Ah. Gulma ce da munafunci, ba wani murɗar ciki.
Eh, gogo. Dan dala kalato mun ko naira 30 ne dan karɓa. Ciki. Wa ki sani ba gogo. Wa ke dala gogo dan fito mun da dan wani abu dan.
Kaga, da Allah makota suna jin mu.
Eh, wannan gaskiya.
Ba na son irin wannan abin da kake mu.
To.
Zuwa birni kuma hauka ne?
Bari in sake loda dan wake a kai. Gogo kenan. Gwago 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 na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zan ɗan rage mata kaifi da ɗan waken nan.
Kai ko dole ka ci dan wake. Dole ka ci, da munafunci ne da gulmai hana ka cin dan wake, to yanzu ba.
Mai raba ni da ɗan wake sai dai mutuwa.
A ƙarya kake wallahi. Kai ka isa ka faɗi wannan zancen?
Gogo kenan.
Ka isa ka faɗi wannan zancen, ka je binni ka da ka nemi tsagalgala. Dama ba ni ragowar ma ni. Ban ragowar. Ba ni, ba ni, ba ni, ya ɓata maka ciki kake ci, ba ni, ba ni, ba ni.
Ɗan da gogo.
Ba ni, dama ni ma ban ƙoshi ba, fita je ka fita.
An gama, an gama.
Da gulma da kini bibi.
Gogo kenan.
Yanzu da bana nan na tafi makota shine ka zo ka ɗauki ɗan waken kana ci. Ka ce ba ka ci, kai sai abincin Turai.
Wannan gaskiya.
To za ka koma ka ci na Turai.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne gogo. Gogo kenan. Ɗana ɗan ƙaro min guda biyar gogo. Ɗan ƙaran guda biyar. Gogo ke. Alade gwade gwade go.
Malam Jibrin.
Eh, ya gari?
Lafiya kada wallahi, ya kwana biyu.
Ya aikin?
Malam Jibrin, kun sha birni.
Kai, ƙwarai kuwa.
Kun sha birni.
Alkuran. Amma fa wannan sunan ka san na soke shi.
Wanne?
Jibril ɗin nan.
To, tirran gini tirran zane da Jibo da Jibrin.
Ko Jibo. A kai, Gibson, Gibson. Shine sunan yayi. Gibson.
A wannan kuma kabilancin ni ban san shi ba. Ni dai na san ka da Jibo.
To ni to to ni dai sunan nake ne yanzu. Yau kana hawa network.
Yanzu ma da ka gani ina ganawa shi a gona zan je saboda yanayi, ka san dawa ta fara ɗauka ciki yanzu sai an yi.
Ai shi na ce nace kana hawa network kuwa?
Hmm?
Mu ci zancen. Wai abokin na tambaye ka da.
Dinka.
Magana aure na ce ta taso. Kuma ake neman a yi min kumbiya kumbiya.
Allah sarki.
Kuma na kai amma auren nan.
Na gaske.
Wai mai sirri ne?
Eh to. Duk da dai ba abin da zan iya ce maka dai, amma abin da zan iya faɗa shine ina ga ya samo nasaba ne da ni dai, kaga duk abin da ake ci a gidan nan tun kan aure, to da ni ake haɗuwa a noman shi.
Eh.
Duk wani abu da za a shigo da shi, kai hatta magi inda zan samu wata goma zan yi ƙoƙari in ga na siyo na kai gida. Daga kwarran da Allah ya sa mahaifina ya ga wannan ya ɗauran aure, kaga yanzu duk abin da ka sani, hatta sutura ba nake ɗinka matata ba.
Allah mana.
Barkono wannan shi yake sa a kai mu.
La ilaha illa.
Sannan in aka yi haihuwa samu narkeke tinkiya ko rago, wallahi nama sai mun ƙoshi.
Allah abokina.
Billahi lazi.
Kai ka ce kawai ai kai auren ne kawai gaban ka.
Allah sarki.
Eh?
Har ka tuna mun wata shekara.
Shi ne ce eh. Allah abokina.
Allah wallahi.
La ilaha illa.
Ai wanda ka dare ka daure zuba kai ka je binni ma Allah ya sa ka zo da kuɗi, zancen aure kai ba zai ma wahala ba.
A'a, ainihin da na ji wannan ne wato santoriyanmu ne shi ciyaman ɗin namu. Na santoriyanmu shi ya kawo matsala.
To ai sai ka rinƙa yi mun turanci kuma ni ka san.
A to ai kasan mu langucin namu ne na ayyukan nan.
Eh, mu baki ya saba da koko, ku ne kuka ga shayi.
Eh, eh, Allah sarki.
Allah sarki. Zan wuce gona ni yanzu.
Gona?
Eh. Eh.
To mu je ka gani ne kuke a bar.
Allah ko.
Alkur'an ne mu gani mu gani.
To.
Ni ko yanzu fito za ka kai kawai kai tai kai ka ci dan gidan dan kai.
Billahi lazi. Ai yadda na samu kunya.
Eh.
Ya Allah ina gaya ma.
Masu so a ce musu su ba 'yan birni.
Aikin kawai aikin burin in ji tusa. Ai ni idan na raina kasuwa ko sautu ba ne mata. Eh? Kuma in ban da darajar Baushe ko kula kana ƙara yi ne ma a cikin garin nan? Aikin kawai aikin burin in ji tusa. Ya aka Jabson?
Kai da kuma.
Normal ni da mutane ne. Kana ta harkokin gabanka mutane suna ta taka. Wai mutum ba zai shiga harkar gabansa ba sai a harkar ka, a ga shigarka, a ga fitarka, me kake, wai sai an duba an gani. Kuma kullum mutum wai burin ai ma sharri, ai ya mu didi da kai.
Dan Allah ka zauna. Dan Allah ka zauna.
Ai gari ne ana cikin garar, ana gari yayi gari amma ana cikin garari mutumina.
A mu ragal muke wallahi mu. Sai yunwa. Ya yi ma.
Mun gwarke.
Yawwa.
Dan taho mana ne da shi saboda ka san yanayin rayuwa. Duniya sai da taka tsantsan. Shekaran jiya kawai ina shan rake sai ga farce a cikin rake, na ce kai.
Me ikawo fura a zani in banda ƙazamin damu kawai na ce yanzu haka mai yankan farcen ne i yanke farcen akan raken ya higa ciki.
Ni kuma wani kawuna ne an yi lodin rake. A yarki.
Eh.
An yi lodi a kurkura. Kawai gaba aka ɗauki hanyar Zaria. Ya iska ta tafi ko ɗaya raken ta ɗauki. Ai riko.
Santsi ne ya kwashar?
Eh, dabin raken ne ya shi go tsake titi.
Kai An gan shi ko ya ɓata ɓat dan ba wuya yanzu a ce mutum ya ɓata ɓat.
Wato abokina.
Ina jin ka.
Ni fa kakata ta yake sakawa.
Me ya faru?
Na gano yarinyar da zan aura a garin nan.
Eh?
Na gano yarinyar da zan aura a garin nan.
Me kake faɗi? Anya ku kanka kalau? A ce duk yawon da kai a cikin ƙasan nan, ba ma a cikin garin nan ba, a ce duk yawon da kai ka rasa inda zaka zo kai aure sai a lokan?
Ban gane lokan ba. Dubu nawa ne sai gaba yawon su kaf, wani je America, wani je London, wani je Jamus, wani ya kwana a Rasha, ya dawo ya auri lokan din ya ƙauyen. Me?
Mutumi na haka ne fa. Sai yanzu ka tuna min da wani abu, ka san ni ƙwaƙwalwa ta bata cika ɗauka abu marar amfani ba sai mai amfani. Ka san gasas?
Top gas kenan.
Eh. Ka san me akai? To sai da ya gama kaɗibiransa, ya gama kewaye 'ya'yan mutane, ya gama duk wani aikin asararsa, kuma ya zo ya auri 'yar Islamiyya. Ka san 'yar wace makaranta ya aura? 'Yar makarantar Arzai ya aura. Ka san in dai karatu ne ko a cikin gari, in dai aka ce maka Arzai, makarantar Arzai, to an gama.
He jalli.
Sai ana maka albarka, sai makarantar mu ta Malafa. Kuma ya aurensa hankalinsa kwance a Madabo, ya ga 'yar.
Wallahi.
Ah?
Haba mala.
Kuma haka ne. To amma me kake gani yanzu? Kana ganin a gida za a bari ka yi wannan auren?
A'a. Ina ba kana ke karɓa. Ina ce maka sharifi kana hura tuwo. Haba da Allah. Babban abin da ya tsaya min yanzu a raina, yaya za a yi gida sabon nan aure yarinyar nan?
Ka san me za a yi? Kawai idan ka tashi ka je gidan, kawai ga abin da za ka ce musu. Gashi.
Billahi azimu in ba ɗaura mun aure da yarinyar nan ba, ba aura mun ita ba, wallahi za a ga tashin hankali. In ba sai na ja muku abun kunya a garin nan ba, haka ake yi? Idan ba sai na ɗauko magana da kuma cewa da mun sani mun masa auren nan.
Ka daɗe baka ɗauko magana ba. Na ce ka daɗe baka ɗauko magana ba.
Yarinyar tana suna, tana suna, ina son ta. Eh, kuma ba kai ma ka nuna min cewa dai auren farko da kai maka auren ladan noma ne. To ai ni ko ai ni ma ai ladan noma mana.
To ma kake kiran ma ɗaukan magana, ɗaukan magana ma wai na nawa an ce da kuturu Allah ya la'ance ka. Wannan tsinan ya shiga da kake kana yawo a cikin garin nan. Ka bar addinin ka, ka bar al'adarka, ai shi ma ya isa abin kunya. Ba sai ka karo wani ba, in kuma kaga zaka karo, wuyanka ya isa ɗauka, kai karo. Algume, kwaro ba kai.
Haba, haba inda, haba inda ya kin ji Allah. A rana fa nakan yi ƙoƙari in ban yi azhar ba in yi la'asar, in ban yi magriba ba in yi isha. Dan Allah. In ban tashi ƙarfe 8 ba in tashi ƙarfe 10 na rana.
Hasara.
Saboda Allah sai kuma a ce bana ƙoƙari. Eh? Duk wannan abin da nake dai ƙoƙarin nan.
Ana tarukun sallati.
Ya Jibo.
Me?
Ya haƙuri.
Me ma? Baban naka kace me?
A nace me me me.
Duniya ce.
Ta fi gaba ruwa jima.
Ai.
A shi mai mara addu'a. Jibo baka tashi yin aure ba.
Wallahi za ta ci.
Wallahi wannan yarinya baka son ta. Da kana son ta, da baka zo garin nan ba sai da abin da zaka yi aure.
Da ka tashi yin aure da mun yi maka aure. Baka tashi yin aure ba Jibo.
To shikenan. Kun san Allah, kun san Allah, kun san Annabi.
Tun kan ka zo duniya.
In na fita ba gwanda ba, to ina ƙwallo police station. Na ɗebo.
Dan Allah dan Annabi ka wuce gaban ta. Ka tafi Mamfai, Mamfai take ko me ka tafi can mara mutunci. Ka ji da. Mu zai zo ya rutsa.
Ya.
Mu ga wanda zai je ya
Addu'a za mu ci gaba da yamar, amma ba abin da za a dafa nan gida a kai mar.
O dama sai Allah ya shirya.
Yawwa.
Al'amarin wannan da Allah ya shirya. Waye zai je ai danka idan yayi laifi yau. Har aka ce ya je hannun hukuma. Ka je kai ruwa kai tsaki ka karɓo shi. To wallahi gobe sai ya ɗauko maka kankare ba masa hula.
Mu dai mu ci gaba da yamar addu'a. Da namun da ba namun ba Allah ya shirya.
Allah ya shirya. To Allah ya shirya mana ƴaƴan Amin da
Allah ya shige mana gaba. Da Allah ai tuwo mai kuka yau.
To.
Kamshi kamshi yana tashi.
Jibo. Jibo. Haba da Allah. Wani irin bacci ne wannan kana jin an kira sallah?
Wallahi sai an maka aure wallahi.
Yara ƙanana.
Wallahi sai an maka
Da an kira sallah sun tafi masallaci.
Aure shi ne kima mutum.
Jibo, tashi ka sa takalmanka. Mu tafi masallaci.
Wallahi shi ne kima mutum.
Tashi ka saka takalmanka, idan mun dawo daga masallacin alabashi duk abin da zaka faɗa ma sai ka faɗa. Tashi mu tafi.
Ai aure shi ne kima mutum wallahi.
Za a yi maka auren, tashi mu tafi.
Zan ramu da shekaran jiya tukuna.
Ka tashi mu tafi. Ina faɗa kana faɗa.
To ai ta kace mu zai masallaci, ni kuma zan rama ta shekaran jiya sallah. Sai na faru.
Ina ta aje mun taɓariyar ne, ina magana kana magana.
To ai babu ba ca ce ba zan
To tashi mu tafi mana.
Rama ta masallaci? A gaban mutanen kake son jin rama sallah?
A masallaci ake bacci?
A rama kun wuce zai.
Gurin ibada ne, mu je, idan an yi ibada sai ka zo kai baccin.
Eh, ni ce ina zan rama ta shekaran jiya.
Tashi mu je dai.
Kiman aure?
Mu je.
Kiman aure? Kwanan da ka fara jin. Dam!
Kwanan za ka faɗa ka faɗa mu tafi masallaci.
Ga ka gaya ma suwa da waƙa ba bashin kayana, dan kana ganin yanayin yadda ake ciki, dan me zaka riƙa ɗaukar mutane?
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Amma alaikum assalam. Me yasa kan ma ku ƙariso wajen nan? Me yasa ku ƙariso wajen nan?
Allah ka yi haƙuri da Allah. Ai mu da kai ba za a ji kanmu ba, ko ba haka ba?
Ba mun ne a cikin
Ba abin da kake bin mu kawai ga wannan.
Saurara malam da Allah da.
Ka ga ta da Allah. Ya kwa riƙe wannan.
Me zan yi da ita? Me zan yi da akuya?
Tsaya za ka yi. Yanzu a yi ciniki ka zame dan abin da kake bin mu.
Kana ji na?
Dan dosa na wani abu da
Mutunci ne ika mu ba rigima ba.
Saboda
Ka san bashi masifa ne ko yaya?
Wannan gaskiya.
Bashi tashin hankali, ba na iya bacci. Na ce to ga ta nan a kawo maka ka siya abin da ka siya, ka zame kuɗinka da kake bin mu ka ba mu canji.
Wannan gaskiya ne.
Da tunani na zata kun zo da renin hankali to amma tunda maslaha ce ba wanda yake maslaha, ka gane?
Kana Ba ɗan gari.
Idan abin da ta ci tura sai ni ma in fito da na tantirancin duka a haɗu a gama.
Komai ba komai.
Ba komai.
Yanzu amma dai kun san ko nawa nake bin ku ko?
Ka ganta nan
Eh.
Mun sani.
Eh? Kai ma ka sani, kai ma ka sani, dukan ku kowa ya sani.
Wannan gaskiya
To yanzu kaga a in na yi lissafi bai ban cika muku jaka ɗaya kenan, shikenan an yi ta ta ƙare, ba wani bashi.
4,000 za ka fa. 4,000.
Bayan hudun kuma in ƙara muku wata huɗu.
Da Allah.
Huɗu da 200 ne fa.
To kaga
Wancan ma 4,700 ya ce zai bayar.
To akwai wanda ya siya 4,900 ma, ni ne na hana saboda dan a fita kunyar ka.
A ciki ba dai mani ba.
Amma kuma da kun sani da kun sayar masa kaga fito kakai mun a kakai mun ta'adi na lura da kai.
Ba dai mani.
Dan ba zan sake da wani abu da sake haɗa mun da ku ba. Shi wancan da ya nema ku sayar masa a hakan da kun sayar masa ni kun kawo mun kuɗi na da kauri, na ma fi son kuɗin fiye da tinki.
Ai baka sani ba. Wannan magana zaki rawa uban Masauda da Allah saba ki.
Ba za ki rawa uban Masa'uda ba, ko da musa rawa ne uban Masa'uda kuɗi na ne nake
Ai, shi ne na gaya
Ba mu dubu hudun ba ba mu 4,000.
nema. Wani 4,000 zan ba ku? Jaka ɗaya ne ya rage kuɗin ku. Wa zan ba a cikin?
Ai ni zaka bai ni zaka ai ko zan fita da kuyata.
Ai ko yanzu nan kuma
Ka yadda da yaya in ba yaya ka karɓa.
Na yadda da shi, na yadda da shi.
To yanzu ta ƙare, babu kare bin damo kenan ko?
Ba ka da kafino ne ko raf ko
A'a, kakka bar shi ya shiga ciki mana.
Sai dai yar mu.
Yanzu ta riga ta ƙare tsakanina da ku ko?
Zo mu je.
Bashi kuma insha Allah ba zan sake bari ba. Kai ko sun zo nan gaba bana nan, kakka ba su bashin kayana.
Allah gaskiya.
Yawwa.
Sa'a
Na gode, na gode, na gode.
Sa'a dai ƙaura.
Eh, yaya aka yi?
Sai dai kuma na ga wani sha'ani da ban a dai garin nan ƙaura ban taɓa ji an ce kayi sata ba.
A wannan kuma ai ba halina ai mai kyau ne. Ko a san.
Ba mu taɓa ji an ce ka katanga ko jikin gidan wani ba.
Ina fa.
Wani sha'anin rashin gaskiya
A ɗan ba ma hasada za a yi mun da munafinci ba idan za ka tarar da ni a wannan layi.
Wannan gaskiya ne, to amma sai na ga akuya kuma ta gidanmu. Wannan kadarar ta gidanmu ce.
To ita wannan ɗin?
Wallahi ta gidanmu ce.
To na rantse da Allah ba ta sata ba ce. Sirra ba nake bin kuɗi da Jibo shine suka bani ita a madadin kuɗi na.
A ne ma ba ta ne sata kai ba. Kai ma ban da abinka ya za ka je ka bi waɗanda ba su da sana'a suka tafi hauka binni suka dawo a haukace suka zo suka ɗora akan hauka ka ce ka ga a gurin su ka siya kai ma.
An yi duk sai ka sa jikina ya sanyi. Saboda ni wannan sun shigo min da wata almandahana kenan. Ni ina ganin na riga an yi riga an yi ta ta kare maman mai ya raman ya zagi mai.
Eh wallahi ta da mai kokwace. Billahi.
To ga akuyar gidanku ku karata.
Wallahi.
Gibson. Gibson. Ya kamata ka gaya mana yaushe ne bikin nan naka.
Ko kuma yaushe aka sa rana ta bikin nan naka? Ba don komai ba, domin ai tashiya a cikin garin nan, mu zo mu taraliya a cikin garin nan wadda ba a taɓa yi ba, mu nuna wa 'yan cikin garin nan muna da masoya a cikin birni, mu ne muke da matasa a birni, kowa namu ne. Mu zo ai tashiya a garin nan, mu nuna musu cewa gwamna ma namu ne.
Wato ni Kana bani mamaki wallahi. Ana ruwa ya ci makaɗi, kana ganga ta jike. Sai an magana ka ciwo a gaya maka ranar biki. To ranar biki yaushe? Gida sun riƙe mun wuya, sun hana ni gaban hatsi a kan bikin nan. Yanzu tunanin da nake kawai, me zan caza musu wanda zai tayar musu da hankali? Wallahi shi nake tunani kawai yanzu.
To abin da za ka yi musu icaza musu hankali ko ya tayar musu da hankali ko kuma ka ɗauko magana, ba zai wuce abu ɗaya ko abu biyu ba. Ɗaukar magana ƙarshe kuma kafin ka yi an yi ƙarshe, mutum shi zai zo iji kunya ma daga baya, ka bar wa iyayenka abin faɗi. Saboda haka ni abin da nake so da kai, kar kai abin da za a ce Allah wadai.
Eh. Eh.
Ka je kai abin da kai ma wata ran ka haifa a zo a yi wa naka, ba za ka ji daɗi ba, ko ba haka ba? Kuma iyaye sai an bi su a hankali in kana son ƙarshe yi kyau. Ka bar komai a hannuna.
Allah
Kwarai kuwa, ni na san garin nan, kuma ni ne ɗan garin nan, kuma ni nake da 'yan garin nan. Duk wani abu da ake a cikin garin nan da mu ake. Ba ga in tsiya ta tashi ba ta harkar siyasa, mu ake ɗaukowa. Duk mutum ɗaya ka san nawa ake totse mun? 5,000 in na yi rafkana, in na je na 5,000.
Duka.
Eh.
To amma yanzu kai a je lahira a ce kai wanda ya maki liman zagayo nan.
Eh. Wa?
Ya za ka yi?
To ba Allah gafurin rahimu ne, kan naje na tuban Allah yadda ba za ka kai ni wuta ba. Kar ka irin ta mutane man a riƙa kafirta mutum, ana koran mutum daga musulunci. Haka suke fa mutane.
Sai a ce jinin gare.
Eh, a riƙa ai wannan yaran mushrikai ne, ai abin nan ne, sai ta wani abun nan. To haka Allah ya ce sa akai ka faɗi alkhairi ko kai shiru.
Kai, bari in gaya ma.
Eh.
In wannan maganar za ka yi kat, mai martaba ya gama aiki ba.
Eh. Haba.
A gabansu wallahi ake bayani ke cewa a dinga dogon bincike kafin a yanke hukuncin akan al'amari.
Ka je ba canji yanzu. Ka ji ko? Yawa, da la'asar ka zo karɓi canjin. Allah da iko. Kuna sayan dami guda kun koma sayan na ₦50. Wannan zamani da yadda ga mutum ai ne gode Allah kawai.
Da zai yi rayuwa ba zai duba Allah ba, to Allah ba zai dube shi ba. Me yasa muka shiga cikin haula'in rayuwa muka shiga? Salamu alaikum. Baba, barkan mu da yamma.
Amma alaikum salam. Yawa sanu.
Ina gajiya?
Lafiya lafiya lafiya, alhamdulillah.
Muna lafiya, ya himma? To baba, an yi abun kunya. Allah shine da zamani, shi yake tafiya da zamani, kuma komai a hannun Allah yake. Ba wanda ya isa ya ƙara, ba wanda ya isa ya rage, sai abin da Allah yi. Duk mun rikice, ka ga mutum yana tafiya kamar ana kiransa yana waiwayawa. Yanzu shekaran jiya sallah muke yi a bayan layi, kawai maimakon liman ya ce assalamu alaikum sai caye Allah ya sawaƙe. To masifa ta faru ba don komai ba, domin me? Dokokin Allah da muke bi muna harɗe su, shi yasa muka shiga masifa. Mu koma ga Allah sai Allah ya dube mu. In muka koma ga Allah, Allah zai dube mu. Wallahi komai sai arziki ya yalwata a ƙasar nan. Muna da arziki a ƙasar nan, amma ba mu rabu da masifa ba, domin mu muke ja kanmu bala'i, mu muke ja kanmu masifa, saboda muna take dokokin Allah.
Na'am. Me ke tafe da kai?
Ɗanka yayi abin kunya.
Abun kunya?
Ɗanka yayi abin kunya.
Abun kunya?
Ƙwarai kuwa.
A ina kenan?
Yanzu baba, kowa ya riga ya san ka a cikin garin nan, ku ne ku a cikin garin nan wajen shekarar ku 100 da kusan 13 a garin nan. A ce muna tsakaninmu mu da ku akwai makotaka, a ce ɗanka ya zo ya ɗauki ‘yar uwata ya zo ya mata cikin shege. Yanzu me za mu dubi irin wannan lamari? To ba wani abu ba ne isa mu iyayenmu sun nuna mana cewa duk inda babba yake a girmama babba. To kuma in na je na yaɗa wannan abun me nai? Ni ma abun kunya za a ce da gidanmu, shi yasa na ce bari in zo mu san yadda za mu yi a sitirta a haɗa auren nan. Ka yi haƙuri, mu ma mu haƙura.
Yaro, ka ji tsoron Allah. Idan ka ɓoye mun, ba za ka yi duk wani abu za ka yi, Allah subhanahu wataala yana jin ku yana kallon ku. Ba za ku je ku kitsa wani abu ba. Ku zo ni da ban gani ba ku faɗa. Duk fa abin da za ka yi ka tanadi alkhairi.
Babu abin da nake so in nuna maka.
Kaga saura.
To dama idan da zaka ce ba haka ba ne, ai komai da ka sani Allah yana gani. Ko?
Kai, ni ban ba da amincewa ba.
Ba zai yiwu ba. Kana nufi ka je ka kitsa wannan abin zaka zo ka gaya min in yadda da shi? Wannan karan baka yi nasara ba. Ka duba shigar Jibo daga yake, kai ma shi kake.
Yo a shiga ne?
Wannan shine shigar addinin musulunci, wannan shine shiga na al'ada na gargajiya. Mu iyayen namu da suka taso wannan shigar maga suna yi, ba za ku yi koyi da mu ba? Ko iyayen naku mata da suke gida haka sutura da suke sakawa kenan? To bari in gaya ma wani abu. Ba zai yiwu ba. Ba ɗana ba, har kai da ban haifa ba a garin nan ba za ku taɓa ɗauko abin da kuke na ba daidai ba mu bashi. Ba da yamu ba. Ka kiyaye. Ɗa ba na mutum ɗaya ba.
To yanzu baba da kake yin wannan magana a goshina kaga an rubu da zaka ce ba ƴar uwata bace, ƴar uwata ce mana, kanwata ce jini na. Kuma yanzu ƴan uwanka mutum nawa ne a goshinka an rubuta an ce wannan ɗan uwanka ne baba? Zan yi ƙarya ne? Zan ƙirƙiro abu haka kawai in ƙaƙalo abu saboda Allah in zo in faɗa? Eh.
Da kai da Jibo ina muku fata Allah ya shirye ku. Allah kuma ya dawo da ku hanya madaidaiciya.
Shikenan, tunda dai so ake a ga abun kunya. Eh, tunda abun kunya ake so i biyo baya. Allah ka kiyashe mu taɓewa. Mugun ji mugun gani, Allah i kiyaye mu, Allah ka tsone idan asara. Tunda na zo ne maka bayanin nan, ne maka tauna, ne maka haɗiya baka gani ba, ba don komai ba, kar a yi abun kunya. Ka ce shiga ta, ka ce waye, amma ai ka ga shiga ta, ka ga zuciyata. Sanin zuciyar mutum ba sai dai Allah ba, aka fasa kuka ba sai kai bayani ba.
Wannan ƴaƴaye namu da suke garin nan mata, Ubangiji Allah ka ba su mazajen aure. Wa'annan ƴaƴa samari kuma Allah ka aurar da su.
Bawan Allah, bawan Allah.
Wallahi da ka tsaya da na sace ka.
Lafiya kai da Allah, lafiya zaka shigo gidan mutane ba sallama?
Ba shi da hankali.
Lafiya kenan, ga inan ɗanki ya nuna miki.
Sai ka shigo gidan mutane babu sallama?
Sallama kenan na ce ga ɗanki nan ya nuna miki gwaggo.
Ba ka da hankali ne? Ba ka da hankali ne? Sai ka ce gidan arna?
Wannan gaskiya ne gogo.
Kai kuma yi min shiru da baki, kai ka janyo mun dan kuka mai janyo uwarsa jifa.
Ihi ihi gogo ihi.
Na saurara miki saboda ina da tsofaffi, na san darajar tsofaffi na.
To shikenan, Allah ya maka albarka.
Amma da ba don haka ba ke kanki ma kaddamar miki zan yi. A yanda nake sabo a fusacen nan ba ni daga kafa.
To shikenan.
Yawwa, amma na duba darajanki a matsayinki na dattijiya.
To Allah ya maka albarka.
Kayana suka je suka ci min.
To.
Kullum ne musu magana akan kuɗi na sai su rinka min yawo da hankali.
Ah.
Kuma na gaba matakin da ya kamata in ɗauka wanda ya wuce in ɗauki mataki da hannuna in ƙwata ma kaina yanci. In na baje shi ko na cire masa kafar hagu shi kenan.
Ɗana, ka yi haƙuri dan Allah, ka yi haƙuri.
Na'am baba.
Dan Allah, dan Annabi, dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ɗana ka yi haƙuri.
Allah ya ƙara wa annabi daraja da fadila da wasila da haske.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Dan kuka ne mai janyo uwarsa, nawa ne kuɗin?
₦4,000 ne baba.
To in Allah ya yarda za a kawo min adashi na. Ka zo ka karɓa a hannuna, ni zan baka kuɗin. Ka yi haƙuri dan Allah.
Yanzu ma babu kuɗin kenan. To darajar sayyidina Rasulullahi da kika ce mun daga kafa.
Eh, eh, to Allah ya maka albarka.
Saboda duk abin da aka ce mana annabi arzikinsa muke ci duniya da lahira.
Eh, to Allah ya maka albarka.
Mun daga kafa akan wannan.
Allah ya maka albarka.
Duk lokacin da Allah ya sa kika kawo shi kenan.
Eh.
Amma kai wallahi da ba dan ka ci arzikin tsohuwarka ba, wallahi da na kaddamar ma.
Ka yi haƙuri.
Ye?
Na ce Allah.
Ka yi min shiru don Allah.
Ta na ce na gode wallahi.
Yawwa. To ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Arzikin annabi za mu iya min komai yi ma mutum komai wallahi.
Eh, gobe, gobe ka zo ka karɓi kuɗin ka 4,000.
Allah ya baki in ma bai samu ba gogo ki sake samun rana.
Babba baya magana ne. Magana ɗaya ake gobe. Allah da ka zo ka karɓi kuɗin ka.
An gama. An gama gogo.
Shikenan.
Amma ban taɓa ɗora aljanna a kafaɗa in sauke ban sauke ta na zub da jini ba sai wannan karan saboda arzikin annabi an gama gogo.
Allah ya maka albarka.
An gama wallahi gogo.
Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka kawai ka je ka ɗauko min bala'i. Ina zaman zamana. Ni wannan tafiya binni bai mun ba, wannan tafiya binni bai mun ba. Ka je binni ka dawo kana ɗauko min magana. Duk makota a dinga yi da ni.
Ce ba daɗi haƙuri yaya, in dai tuwa ce ba daɗi haƙuri yaya, kash, kash gidugwash, tsire gaye, kash gidugwangwan gidugwash, tsire gaye.
Kai, kai, kai. Allah na gode maka, Allah na gode maka, Allah na gode maka.
Gwantsare gwaggo kash, kidugwangwan kidugwan, tsire gaye, gaye, kidugwangwan kidugwan, tsire.
Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka.
Ai biki sani ba gogo. Adda ce kawai fa ta sa na gudu. Adda ce kurin. Amma da na fita binni. Eh gogo ce na kina ƙoƙari da mu, kina ƙoƙari da ni wallahi.
To, Ubangiji Allah ya shirye ka zuwa birnin ne duk janyo wannan da baka je birni ba muna zaman zaman mu.
Amin gogo, amin. Inda ya ware wannan gaskiya ne.
Abokanai suka ruɗe ka ka kama hanya ka bi suka tafi birni, to kuma birni ni bai kara mun komai ba sai takaici da bakin ciki.
Wannan gaskiya. Aya madam po dai ba se me de banto be da se ya mama ma jidi kwam da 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 se ye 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 de je so ye.
Kaga tun da ka dawo, tun da ka dawo ka koma ka koma makaranta.
Aya madam po de kwam so ya me be dam po de ba so kebe ay mam
Ni ba na son waƙoƙin nan
Aminu alaikum assalam. Dan Allah kai ne?
Wallahi ni.
Kai ne dan Allah?
Ni ne wallahi.
Ji ne ba an ce salamu alaikum.
Wallahi har na ce kuma bismillah ba.
Hada bismillah.
Wallahi da zan nuna ba.
Allah alhamdulillah. Allah maji roƙon bawa.
Allah sarki.
Allah mai shiryawa a san da ya so.
To ai kin san ita rayuwa haka take.
Kai, na ji daɗin wannan harka.
Wallahi. Na ce ina wata babban magana ce muhimmiya na ta kawo ni wurinki.
To, ta me?
Maganar ne, maganar kuɗin nan ina. Tunda an fasa kai kuɗin auren nan, to ki bani kuɗin ne in ajiye a hannuna. Kin ga alabashi ni sai in san yaya zan yi in ɓoye su. Tunda na bar su a wurin ki zai ke ki batar ko kuwa? Yawwa.
To in banda abin ka waye ce maka an fasa kai kuɗin aurenka? Ai magana tana nan daram.
Yawwa.
Ka kawai muke jira ka kana ka sai mu haɗa a kai. Ko ba haka ba?
Ga wuri ga wala kenan.
Shine maganar.
Ba ni ba haka da ni ba. Haka maka da ko ina saboda Allah saboda Annabi.
Kyanwa mai kwanciyar ɗaukar rai. Ka ce ladabin dama da ka zo da shi na ka cuce ni ka ƙwace.
Ni ba ce Ni ba ce wai wani wata kuma mai ɗaukar rai ba. Zan fita. Haba ina dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh? Haba dan Allah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Haba dan Allah ina. Eh? Wannan ai saboda girman Allah
Me yasa ne haka wai?
yaudara. Alƙur'an duk mai yaudara ran lahira da ƙoroso zai shiga lahira, zai shiga wutar jahannama.
Ƙoroso.
Da ƙoroso zai shiga cikin wutar.
Kawai yaro ya dinga janyo min magana. Ya je nan ya je nan yana kawo min tashi hankali.
Ma'aurata, ku aure don ku huta, soyayya ta aure ta fi kyau lada tsigungun mai jawa.
Me amfanin irin wannan?
Na ji daɗin jawa jawafi, jama'a sun fito ni jabsan sabon wanka. Mai jawa, na ji daɗin jawa jawafi, jama'a sun fito. Johnson.
Kai, Zubairu.
Johnson, oh, Daddy. Dad. Ah,
Wani kuma suna ka samu haka?
ah, baba kenan, ka san mu birni sai mu ce dad. To amma kaga tunda ban ma san kana nan ba baba.
To, daman yanzu mai gonan nan Malam Ya'u ya kawo min kashedinka akan ka je gonarsa ka karya masa masara ba ta da ka tambaye shi ba.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mutumin yau sai dai Allah. Ba wanda zai mana maganin rayuwar nan sai dai Allah ta mutumin wannan karnin da muke ciki. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya ja mana musiba a cikin ƙasar nan. Ba dama a ganka kana rayuwa sai an zo an haɗa ka da mahaifinka. Yanzu in ba daidai ne ba me zai hana ya kira ni na yi min nasiha? Ɗa faɗa na kowa ne. Mm? Ka riƙa aibata 'ya'yan mutane, ka riƙa tsinewa 'ya'yan mutane, kai naka fa sun sha. Ba daidai ba ne. Addini abin da ya nusashe mana mu riƙa faɗa alkhairi, in mu riƙa tura alkhairi ga 'yan uwanmu. In? Amma yanzu baba dan na ɗauki masara sai ya zo ya yaɗa ni a gunka. Bai dai kafirta ni ba dai ko? Dan ba wuya yanzu sai a kafirta ka.
Kai, ba zancen kafutawa. Ai maso kashedi ba masu faɗa ba ne. Mai isa ka je ka taɓa masa? Da ka taɓa masa da haƙin ya yafe maka ne?
Ba fasata ne ba, ɓalla ne, wai irin in ya alakai mu na ɓalla. Eh?
To ai sata ce. Tunda ba ba shi kai ba ka yi ba, kuma ba izinin suka je ka ɓallan masa. Sata ce. Me isa kai baka tafi ka ɗauki ka tafi gona ka je ka shuka taka ba? In ka shuka taka ka iya zuwa ka gasa ka ci ko ma ka ɗauka ka bai kowane ne.
Gaskiya ne.
Taka ce ba ta wani ba. Amma wannan ba taka ba ce. In ka ci ka ci haram.
Gaskiya ne.
Hmm?
To,
Ka tafi gona ka je ka ɗauki fatanya ka je ka shuka taka ka noma taka ya zamanto cewa taka ce ta kanka. Haƙƙinka ne kuma.
gaskiya ne, gaskiya ne baba. Ai duk mutumin da bai ajiye ba baba ya shiga uku.
Atu.
Ƙarshen sa ko ɓacin rai ne zai biyo baya.
Daga baya kuma sai nadama ta shiga ciki.
Ka gani fa?
Baba, daga ƙarshe kuma ba abin da zai faru sai da na sani.
To.
Amma mu yanzu kaga da a ce na zauna, na duba Allah, na zauna, na yi abin da ka sa ni, zan ga daidai. Da ba zan sha wahalar rayuwa ba. A can fa kaga gurin kwanciya ya mana wahala, a baca muke kwana. Wata ran kuma in ba mu samu baca mun kwana ba, gwamnati tana zuwa ta rushe gurin. Wata ran sai mu kwana a bakin kasuwa. Haka za mu tari yadda ka san ɗan gudun hijira ma ya fi mu kyan gani baba. Yadda ka san korarru haka za mu zo, gwamnati ta zo ta rushe, dama guri ne tamfurare. Ka san kamar tamfurare, mu abin da muke cewa tamfurare guri ne kamar na gwamnati bata ba ku dama ba, kawai sai ku zo ku yi ta gini. Kaga baba, anan za mu ban ɗaki na kara na katako.
Eh.
Baba, anan za mu zo mu gida na katako, ɗaki ɗan ƙurƙir.
Eh.
Kuma ɗakin sai mutum wajen 12 su kwanta baba, wani kan wani, wani kan wani, yadda ka san sadin kifi. Amma ni yanzu in Allah ya da ni abin da ka ce shi zan yi baba.
Alhamdulillah.
Eh.
Alhamdulillah.
Dan duk mai son ya ga daidai ya gama lafiya sai ya bi umarnin iyaye.
Zubairu.
Na'am.
Yanzu ka tashi ka je ka samu mai gonan nan ka bashi haƙuri.
Ai baba, yanzu in na ce zan je in bashi haƙuri yana cikin fusata. Eh, sai dai in Allah ya sa ka fito za ka masallaci sai ka ce ya yi haƙuri. Eh.
To shikenan, na gamsu da shawarar.
Kuma in Allah ya dama yanzu baba, wannan jibson ɗin da ake kira na ma na ajiye shi daga yau.
To alhamdulillah.
Eh, na ma ajiye shi daga yau. Insha maka Allah.
Allah ya ma Allah ya ma albarka.
Insha maka Allah.
Allah ya ma albarka.
Insha Allah.
Alhamdulillah. Kaga wani ikon Allah ma gashi wannan sunan da ne ta fama da shi ya daina. Yanzu gashi da kansa ya zo ya daina.
In Allah ya daba baba. Ai insha Allah. Ai in Allah ya daba ba magana da ka gaya min an ai ta kare. A'a. Mutum tun da ran iyayensa suna yi man nasiha, suna ba shi shawarwari, ka ɗauka shi ne. Duk mutumin da ya rasa mahaifa ya rasa babban bango. Kaga da ba wanda zai gaya min shawara in ji. In ta watan gaririya a gari ana kallo na, yanzu ba mai gaya ma gaskiya ma. Saboda haka ma yanzu abin da zan samu na yi, in cika butan nan yau wa dama da ruwa, in samu in yi wankan shirya na waitu shirya insha Allah.
Rabe.
Na'am gwaggo.
Ka san abin da nake so da kai?
Eh, ina jin ki gwaggo.
Na gaji da wannan ɗaukar magana da kake yi.
A'a.
Kullum ka ɗauko min magana yau, ka ɗauko gobe. Na ce ka koma gona. Ka ce kai ka fi ƙarfin zuwa gona. Na ce ka je wajen ɗan uwana ya koya maka aikin ƙira. Ka ce ba za ka ba. To haka rayuwarka za ta ƙare a gantala, a lalace, a bankaɗe. To ni ba zan yi wannan ba. Ka tattara kayanka ka koma inda ka fito. Ba zan taɓa yarda da wannan ba.
Ina?
Birni.
A'a gwaggo. Gwaggo, daman ɗan abin da muke jira, daman mun ɗan tsaya ne saboda mu ɗan tsaya mu ɗan kin san da yake gwamnati za ta ɗan ɗebe mu aiki kwanan nan. To shine za mu tsaya gwamnati ta ɗebe mu aiki saboda mu ne wanda ya cancanta ta ɗebe mu aiki.
Wa ya gaya maka yanzu ana ɗauka aikin gwamnati? Eh? In za ka dogara da kanka, ka dogara da kanka. Ka yi aikin sana'ar hannu shi ya fiye maka.
A to kuma gwaggo, dan na gaji wahala sai mutu a wahala.
To ai ba wahala ba ce.
Fi sabilillahi, nawa ne suka gudu suka bar magaujin nan?
Ba wahala To ai yanzu ga.
Wannan gaskiya ne.
To kaga, ni ban sa ka makaranta don ka yi aiki ba. Gobe ka je ka ƙarasa aikin gonar da kake yi da ka gada kuma.
Dole a koma gona. Dole a koma gona gwaggo. Tun da masara ta je jaka 4, dole a koma gona. Ni na san cewa dole mu koma gona. Eh, shinkafa jaka 10, dole mu koma gona. Ya gwagwaggo, tun da kika yi wannan maganar, ni kuma da ai mun gori. Da na wuce ana nuna na ana mun gori, kwaran koma gona.
To alhamdulillah.
Yawwa, in samu fatanya ta ko in samu magauji na mai kyau ko in samu garmata gyararriya.
Eh.
Sai a ce ga na can a gona na shiga gyaɗa.
Eh.
Kin ga wannan shine daidai. Wannan kayan, wannan dole zan ajiye su na samu kayan gona.
Eh.
Wanda an san cewa daman da an ganka da su kaya ne na zuwa gona.
Akwai ƴar shara.
Yawwa gwaggo. Eh, to shikenan gwaggo. Allah ya saka da alheri gwaggo. Allah ya saka da alheri. Yawwa. Ai ba a bori da sanyi.
Allah na gode maka.
Ba a bori da sanyi.
Allah na gode maka da ka shirya min wannan yaro.
Ai biki sani.
Allah na gode maka.
Kin san
Allah na gode maka.
Na gaya miki Na gaya miki nace da ke ina zuwa dai gwaggo.
Allah ka ƙara wa annabi daraja. Ƙara mana annabi. Ubangiji ka sa annabi ya ceci rayuwar mu.
Amin, amin, amin.
Allah na gode maka da ka shirya min wannan yaro.
Amin.
Albarkar darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Amin.
Allah na gode ma.
Amin.
Allah na gode ma. Allah ka ƙara shirya shi dai ba.
Amin gwaggo.
Allah ƴaƴan al'umma Allah ka shirye su.
Amin, amin.
Allah ka shirye su.
Amin gwaggo.
Shirin musulunci, shirin addini, Allah ka shirye su don girman zati.
Amin gwaggo. Amin gwaggo.
Allah ka cece mu ka ceci rayuwarmu.
Amin, amin gwaggo.
Allah ka cece mu ka ceci rayuwarmu.
Amin gwaggo. Amin gwaggo, mun yi gona.
Allah ka shirya min ƴaƴana da ƴaƴana da ƴaƴan ƴan uwa.
Amin gwaggo, mun yi gona. Amin gwaggo, mun yi gona.
To Allah ya kiyaye.
Na yi tsaya tsam na ga abin da ne gaskiya ban kyauta ba. Dan Allah dan annabi ka yi haƙuri. Ke ma ina gaskiya fi sabilillahi. Na san abin da na yi na cizguna miki da yawa wallahi. Kuma babu abin duk da ya ja min wannan. Cakuɗe ɗaya ne da wata irin rayuwa daban da na yi kuma na ɗauko na dawo inda na ke asali na dole samu matsala. Baba insha Allahu maganar noma zan ci gaba da taya ka noma babu gudu babu ja da baya.
Tsakaninka da Allah da gaskiya ke wannan magana?
Tsakanina da Allah wallahi tallahi.
Alhamdulillah.
Yau
Alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Allah mun gode.
masha Allah.
A Jibo, kai ne tun farko baka biyo sigar da zan ma aure ba.
Eh baba.
Duk yaron da ga iyayensa sun mar aure, dan aikin gonan nan da su ake zuwa. Idan kaka ta yi da su ake zuwa roro, idan katanga ta faɗi a zo a kwaɓa taɓo, a ɗauko bulo a ɗora.
Duk nauyin iyayen dai suna ɗauka.
A yi filasta, dan kai inji ne, alabashi baban naka baya da kuɗi, kana da kuɗi, dan ₦20 ne a siyo daddawa, a siya itace, a siya magi. Yaya za a yi wani larura ka taso iyayenka, ma'aifiyarka za ta yi buga-buga, in bubbuga mu kawo, maga mun taimaka ma. Amma kai ba dama mu ce ma kai mana wani abu a gidan nan kai mana Jibo.
Wallahi babu wato don na lura ku yi haƙuri. Insha Allah ba za a sake ba.
To Allah ya yarda.
Dama ai
Allah ya
Allah ya yarda.
addu'ar da muke ta yi kenan, kuma Allah ya amsa.
madalla. Na gode wallahi.
Amma fa na ji daɗin wannan magana ta.
Insha Allah.
Wallahi ba kaɗan ba.
Ubangiji Allah ya zunduma ka aljanna.
Amin zama amin da matsayin
Allah ya kwakwaso albarka ya watsa maka ita aka. Allah kai.
Wannan
manzon Allah. Amin ina amin ina.
Allah na gode maka.
Jibo, ka ji abin da ya sa duk ɗa na gari ba haka ban za ga iyaye sun ƙimar aure ba.
Na'am.
Wallahi, ai kaza ba ta taka ɗanta nan ba ta son sa.
Da faɗi tashi a cuɗa a ce bari ya bari yi yayi, to dole iyaye su kula da shi. Ka ji dalilin da ya sa na ƙima aure.
To in Allah ya yarda babu duk abin da ake yi na tarbiyya na bin iyaye na ɗauki wannan hanya zan bi babu gudu babu ja da baya.
Allah ya yarda.
Eh insha Allah.
Amma fa na ji daɗi. Na ji daɗi yadda baka zato.
Insha Allah.
Kai, alhamdulillah.
Kuma zancen wani hip hop ko wane ne din na watsar da shi.
Ko ƙona na 10 ko menene ɗin duk babu yanzu.
Eh zafafa 10 duk ni yanzu in ba ɗumame 10 ba eh zan tsaya wani zaune na dawo wallahi tallahi alƙur'an na dawo wallahi ni yanzu ba wani zafafa 10 wallahi dai zafafan ɗumame 10.
A kai fa kai fa nan katin baka cin tuwon hatsi. Ka dawo hanya? To Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Zafafan dumame. Yanzu ka ce babu wannan haka hakan da na ga kana yi.
A kai kai nan na daina wallahi tallahi wallahi na daina
Duk ka daina. Allah alhamdulillah.
Na sabon wanka kenan.
wallahi zan ba sabon wanka mu da tun sabon ne wanka na shikenan ya ishe ni.
Sabon wanka ya ƙare.
Yawa salle.
Yawa yawa
Sallah aiki. Ai ruwa na biyo ka da shi.
to madalla baba. Ai babu har magariba na insha Allah.
Ai a Jibo, tsaye da aikin nan za ka yi.
Eh yawa to
Na zo da wani albishir. A Jibo, na je na samu ma'aifin yarinyar nan mun gama magana.
eh
Tsaf!
to eh
Abin da ya rage ranar Juma'a idan Allah ya kama ɗaurin aure kawai za a yi.
Allah baba.
Wallahi Allah. Jibo,
Allah wallahi.
ai a kiyaye mana.
Shi ne
Kana ango tsautsayi ai bai da wahala.
wallahi tallahi.
To a kiyaye.
In Allah ya yarda.
Yawa, Jibo, duk abin da kake da buƙata sai ka zo ka min bayani.
To an gama insha Allah baba.
Yawa, kana zuwa ka gaya min.
An gama.
Yawa, yawa sai ka taho.
An gama. Na gode baba.
Ka ci.
Yanzu ko kai baka fi daɗin jikinka da wannan shigar ba?
Wallahi Indo na fi jin daɗi. Da hakurin na ɗaɗɗaure jikina, na ɗaɗɗaure haka kurin sai ka ce wanda za a yi da ni. Haba. Amma ba laifin kowa ba ne ba. Laifin abokaina ne.
A'a, kai ma da naka laifin kai da ka biye musu.
Allah ko?
Allah.
Ai Indo wato sai yanzu na san kina ƙaunata. Kin ga yanzu abin da yake bani mamaki? Na gaji noma dama. Haka kurin rana tsaka na watsas. Wai gan daga birni. Kuma noman nan bature ma da yake takama. Kin ga in je noma na dawo in ji jikina kullum daɗin jikina nake ji.
Ka ce ka kusa zama sarkin noma ke.
Ah, hawa Indo ai sarkin noma tukuna ma. Sai kin zo gida. Alƙur'an sai kin zo gida. Ki ga damun gero, damun dawa, damun iburo, damun acca, damun wake.
Allah.
Alƙur'anin Ubangiji.
Allah ya daɗa albarkatunsa.
Yanzu abin da nake so da ke, me kike buƙata wanda zan miki shi a wannan sha'anin biki?
Ba na bukatan komai, kawai dai abin da nake buƙata daga alawa sai biskit da zan kai wa malamanmu da za ta yi mana huɗu ba gurin walima.
Eh.
Shine kawai abin da nake
An gama. Ran bikin mu ma za mu je Shoprite. Wani waje ne a cikin birni, Shoprite.
A wannan birnin dai.
Ah, za mu shiga.
To me a ciki?
Kallo ake yi.
Allah.
Wallahi kallo ake yi.
To kuma ba damuwa da aure na in je?
A akwai duk masu shiga, su ma shiga ciki, masu auren kowa ma shiga yake yi.
To.
Ma shiga.
Allah ya
Ashe malamin taku tana muku addu'a.
Sosai ma, sai ma ranan waliman zaka je ai.
Ni ma kin ga dai addu'an nan yanzu dai saboda mu albarkaci wannan bikin namu, mu ma mu yi addu'a. Makaranci ayatul kursi kafa 4,400.
4,400.
Eh.
Haba, haba. Na laifin kafa huɗu.
Au, kafa huɗu nake son ce ni ma.
4,400 ai yayi yawa.
A jalabi ce. Ayatul kursi jalabi ce wallahi tallahi.
Amma kuma 4,000 yaushe za mu karasa 4,000 a nan gurin?
Eh gaskiya da to me huɗu.
Yawwa.
Me kafa huɗu. Allah tabbatar da alheri.
Amin.
In kin shi gida ki ce ina gaishe da ummata ku.
To shi kenan.
Eh.
A sauka lafiya.
Kuma dalla.